Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin wannan tasha taku mai albarka. A yau sai ku gyara zama domin jin maganin ƙarin ƙarfin azzakari da kuma girma da tsayi daga magunguna daga tsirrai. Maganin ƙarfin maza da albasa, zuma da ruwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da yau, da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Allah ya sa haka. Amin. A yau ina ɗauke da wata fa'ida mai tasirin gaske wacce na yi mata laƙabi da "Kar ka sake a baka labari". Kuma wannan fa'ida duk wanda ya jarraba ta, insha Allah zai ga sakamako mai kyau, kuma zai min addu'a. A baya na bayar da wata makamanciyar wannan, amma wannan daban take da wancan kuma ta fi wancan ƙarfi da tasiri. Kai dai kar ka sake a baka labari. Abin da za a nema: na ɗaya albasa, na biyu zuma, na uku ruwa. Yadda za a haɗa: da farko za ka samu albasa kamar guda ɗaya, sai ka ɓare ta, ka yayyanka ta ƙanana, ka samu ruwa kofi ɗaya, ka nemo blender, ka zuba ruwan sannan albasar ka markaɗa, sai ka juye a kofi, ka kawo zuma cokali 5 ka zuba a ciki, ka sha da safe bayan ka karya. Ka yi hakan kamar sati ɗaya, amma fa idan ka yi, ka yi brush, ma'ana ka wanke bakinka, saboda ita ma tana hukunci kamar na tafarnuwa. Allah ya sa mu dace, kar ka sake a baka labari, kar kuma a manta ba a yi min addu'a ba. Domin ƙarin bayani ko neman maganinmu haɗaɗɗe na ɓangaren ƙarfin maza, sai a same mu a ofis ɗinmu da ke cikin jihar Kano, kasuwar Ƙofar Ruwa, cikin tashar Kuka, at Mai Jalalaini Islamic Chemist. Abin sadaka a yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam salati.
La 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 la.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin wannan kafa mai tarin albarka ta Taskar Al'umma, wacce take kawo muku shirye-shirye daga masana'antu ko mu ce daga magunguna daban-daban wanda ake kira da magunguna daga tsirrai. Da fatan za ku saurari wannan fa'ida na wannan maganin sannan kuma a aikata domin amfana gare shi. Ladan kuma wannan al'amari a yi wa Annabi salati sannan a yi wa iyaye addu'a. Hulba, habbatu sauda da zuma. Menene ya saka wani lokaci muke rasa fa'ida na waɗannan magungunan musuluncin? Wannan kam babbar tambaya ce a kanmu. Bari ku ji wani ɗan labari kaɗan akan waɗannan magungunan musuluncin da muke rainawa. Wani yaro yana fama da matsanancin ciwon ciki da kuma ciwon mara, an yi magani an gaji, har ma an rasa me za a yi. Ƙarshe wani likita ya yanke shawarar cewa za a yi masa aiki akan wannan cutar. Abin da za a biya kuɗin aiki 120,000. Ana kan shan magani kafin ranar aiki ta zo, sai ga wani malami ya je garin. To wannan bawan Allah yana da alaƙa da baban wannan yaro, sai aka faɗa masa ga abin da ke damunsa har ma za a yi masa aiki. Sai ya ce bari na kawo wani magani a jarraba masa magani. Ya je ya haɗo wani magani ya kawo, kwana 3 da fara shan maganin sai aka nemi wannan ciwo babu. Allah ya kawo masa sauƙi, masha Allah. Kun san kowane magani ne ko magunguna ne wannan malamin ya haɗa? Garin habbatus sauda, garin hulba da zuma. Don Allah a koda yaushe ko muna samun ingantattun waɗannan magunguna kuwa? Amsar ita ce a'a.
Dalili kuwa shine mukan rasa fa'idoji masu yawa idan muka yi amfani da su wasu lokutan a bisa rashin ingancin kayan haɗin nasu da kuma gurin haɗawan. In ma an yi musu algus ko kuma wani lokacin sun yi expire ko kuma an niƙa su a inji sau wani adadi mai yawa, an juya an juya, wasu sinadarai sun ƙone. Wannan kam shi ne babban dalilin da yake hana samun biyan buƙata. Ka sha habab, ka sha hulba, ka sha zuma, amma ka ji shiru. Zuma yanzu kuma zamani ya zo bayan ƙudan zuma da Allah Subhanahu wa ta'ala ya halitta domin ya samar da zuma, sai ga shi yanzu cikin mutane ma an samu irin wannan ƙudan zuman ɗin. To yanzu mutane wasu suna yin zuma da kansu, kaga su ma sun mayar da kansu ƙudan zuma. Mai ɗan tsoron Allah kaɗan shi ne yake yin mix da zuma, kuma Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce dukkan mai yin algus baya daga cikinmu. Zuma mara haɗi wato galan ɗaya 18,000, wata 10,000, wata kuma 13,000. Zuma mai haɗi galan ɗaya 3,000 da wani abu zuwa 4,000 kuɗinta. Robar yogurt zuma mai kyau 800 zuwa 1,000. Robar zuma mai haɗi 200, 250 zuwa 400. Lallai a kula, amma wani mara imanin ko da ya san kyanta bai kai ba yana iya sayar da ita da tsada sosai domin a ce mai kyau ce. Allah ya sawwaƙa, amin. Allah shi kare mu, Allahumma amin.